بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 24 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 8 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 37, kuma muna cikin tafsirin ayata da nawa ce? Ayata 44. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, Alhaji Nura Ado Ɗan Dolo, da Allah ya wa rasuwa ranar Litinin ta gabata. Haka nan akwai mahaifiyar ɗan uwa Malam Yahaya Abubakar, wanda ita ma ta rasu a makon da ya gabata. Mu sa su a addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljannatul firdaus ce makomarsu. Abubuwan abin da suka bari a baya kuma Allah ya alkinta masa su, ya kula masa da su. Allah ya ba ƴan uwa da masoya wato haƙuri da ladan dangana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين، ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Nuhihi ila wajen su lokacin da suke jefa alƙaluman su, ayyuhum yakfulu Maryam, domin tantancewa wane ne daga cikin su zai karɓi renon Maryam. Wama kunta ladaihim idh yahtasimun, baka wurin su lokacin da suke jayayya da juna kan wane ne zai karɓi renon Maryamu alaihi salam. Wannan gaba, wannan aya mun fassara ta, mun zo fadar Allah subhanahu wataala wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, baka wajen su lokacin da suke husuma. Muka ce Allah subhanahu wataala a nan yana faɗa mana irin yadda wato manyan Banu Isra'ila suka nuna damuwarsu ko kuma suka ɗauki al'amarin Maryama da muhimmanci, ko dai saboda girman da darajar shi Zakariya wanda yake tare da shi Imran wanda shi ne mahaifinta, ko kuma kasancewar wato suna da wani labari da ya dangance ta da abin da za ta haifa nan gaba, wanda zai zama suna da sha'ani babba a cikin rayuwar Banu Isra'ila, ko kuma saboda ganin cewa an ‘yanta ta domin ta zanto wacce za ta yi hidima ga ɗakin Allah. Wannan ta sa suka ɗauki al'amarinta da muhimmanci, har kowa yake son ya zanto shi ne wanda zai ɗauki renanta. Wannan ya sa suka dinga Jayayya da juna akan wane ne ya cancanta ya riƙe Maryam ya kula da sha'aninta. Daga baya suka yi ƙuri'a da alƙalmansu, kuma Zakariya alaihi salam ya cinye wannan ƙuri'ar, ya zanto shi ne Allah subhanahu wata'ala ya danganta masa ko ya danka masa wato nauyin kula da ita Maryam. Allah ce ma kunta ladaihim, baka wajensu, baka wajensu. Wato Allah subhanahu wataala bai ce baka karanta ba, sai ce baka wajensu. Bai ce ma kunta tatlu kutubahum ba, kamar yadda ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabi, sai ce baka wajensu. Wanda wannan ishara ce da take nuna cewa littattafansu ba su ƙunshi labarin nan ba wanda Allah subhanahu wataala ya bayar na yin ƙuri'ar da suka yi, ƙuri'ar da suka yi akan wane ne ya fi cancanta ya riƙe Maryamu. To wannan yana nuna cewa wato littattafansu ba su yi wannan magana ba, shi yasa Allah bai yi magana karatun littafi ba, sai ce baka wurin. Kuma wannan aya ta zo bayan Allah subhanahu wataala ya ba wannan kissa ta ita Maryam da yadda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka sha'aninta da abubuwan da suka faru. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari, shi kuma ya gaya wa mutanensa Larabawa. Duk da cewa shi ummiyi ne, baya karatu baya rubutu, kuma bai je ya jiyo wannan labari daga wani waje ba, bai jiyo wannan labari daga wani waje ba, saboda mutanen da ya tashi a cikinsu ummiyai ne, dukansu ba sa karanta littattafai, ba sa rubuta littattafai. Saboda haka babu wata hanyar da zai samu wannan labari sai ta hanyar wahayi, sai ta hanyar wahayi, ko kuma a ce yana gurin abin ya faru. To dukkaninsu kuma sun shaida cewa wannan abu ya wato wannan ana ba da labarin abu ne da ya faru da jimawa, shekaru aru aru. Saboda ka babu magana cewa annabi yana gurin abin ya faru, cewa ma kunta ladaihim, baka gurin. To tunda baka gurin, kuma kai ba karatu kake ba, kuma ba wani cikin su ne baka labari ba, to ina ka samu wannan labari har ka dorar, har ka karantar da wasu? Wannan yana nuna hanya ɗaya ce ta rage, ita ce wahayi. To ko kuma ba ku yarda da wahayi ba, saboda haka kaga dole ku ba da ansa ta ina ya samo wannan labarin, dan ya zanto ba karantawa yayi ba, ko kuma ummiyai ne, ba karantar da shi kuka yi wannan labarin ba, kuma ba halartar lokacin da abin ya faru yayi ba. Saboda haka babu abin da ya rage illa maganar wato wahayi, ita kadai ce ta rage. Wannan Allah subhanahu wataala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan domin ya tabbatar da annabcinsa, ya tabbatar da cewa annabi ne, domin da ba annabi ba ne babu ta inda zai samu wannan labarin sai ta hanyar wahayi kadai. Wahayin nan shi ya tabbatar da zamantowarsa annabi, kamar yadda Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi kissar Annabi Nuh yake cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Allah yake cewa waɗannan labarurukan gaibi ne da muke baka su, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, kai da mutanenka duka ba ku san su ba, min qabli hadha, gabanin alqur'ani sauka, kai da mutanenka ba ku san waɗannan labaran ba. Don haka wannan yana nuna cewa kai annabin Allah ne da ake maka wahayi, kamar yadda Allah subhanahu wataala bayan ya ba da kissar Annabi Musa da ash-shaykhul kabir, wannan dattijo babba mai shekaru da Annabi Musa ya auri yarsa, yake cewa ma kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amr wama kunta min ash-shahidin. Baka a daura da gefen turu na dama, na gefen turu na yamma, idh qadayna ila Musa al-amr, lokacin da muka hukunta wa ko muka yi wa Musa wahayin wannan al'amari, baka gurin. Wama kunta min ash-shahidin, wama kunta min ash-shahidin, kuma baka cikin waɗanda suka halarci wurin, amma gashi yanzu kana karantar da mutane duka labarurukan abin da suka faru. To wannan yana nuna cewa lalle kai annabin Allah ne da ake maka wahayi, kuma abin da suke inkari na wahayin da Allah yake maka ya tabbata da hujjoji ƙararrawan da gasu nan suna ji suna gani. Don haka waɗanda suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suke jayayya da Alƙur'ani, musamman daga cikin Ahlul kitabi, idan wani abu ya zo a Alƙur'ani wanda ya daidai da abin da yake cikin littattafansu, sai su ce daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwafa. Idan kuma abin ya saba wa abin da yake cikin littattafansu, wato abin da suka faɗa a littattafansu ya saba wa abin da Alƙur'ani ya zo da shi, saboda su sun gurɓata nasu littattafan, sai su ce wannan abin da Annabi yake faɗa ba gaskiya ba ne.
Saboda babu shi a cikin littattafansu ko ya saba wani cikin littattafansu. To kaga wannan ba hujja bace, kawai wata harguwa ce da hayaniya kawai da neman kawo rikici a inda bai kamata a kawo shi ba. Mu musulmi mun yarda dukkan wani abin da Alƙur'ani ya zo da shi, da abin da Alƙur'ani ya zo da shi gaskiya ne. Saboda me? Saboda dalilai ƙwarara da suka tabbata akan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ingancin manzancinsa. Kuma mun yarda duk abin da Alƙur'ani ya kunsa gaskiya ne, saboda Allah subhanahu wataala ya tsara Alƙur'ani, babu wata barna da ta shiga cikinsa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Saboda ka ƙarya ba ta zuwa masa ta gabansa ko bayansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani ko mu muke tsare shi, inji Allah. Saboda ka Alƙur'ani ya zo zuwa gare mu ta hanyar ganganku, ba mutum ɗaya ne kawai ya ruwaito Alƙur'ani ba. Tunda aka saukar da Alƙur'ani, Annabi ya karantar da sahabbansa, su ma suka karantar da almajiransu, tabi'ai su ma atba'ut tabi'ina suka karantar. Haka ake ta karantar da Alƙur'ani har zuwa yau, har zuwa gobe, har Allah subhanahu wataala ya ɗauke wannan Alƙur'ani daga bayan ƙasa. Haka za a ci gaba da karantar da shi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Haka zai ci gaba da zama a cikin zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Saboda haka Alƙur'ani ya tabbata ta hanyar da babu wani abu da ya shige shi na gurɓacewa ko na lalacewa. Don haka dukkan wani abin da ya zo mana a cikin Alƙur'ani, sai muka duba littattafan da suka yi saura daga cikin littattafan waɗanda suka gabata. Muka duba a cikin littafin Old Testament ko kuma New Testament, muka ga wasu labarai sun saba da na Alƙur'ani. To abin da yake cikin Alƙur'ani shine gaskiya. Abin da yake cikin waɗannan littattafan ba gaskiya ba ne, saboda ya saba wa Alƙur'ani. Alƙur'ani ya samu kula da tsarewa, su ko waɗannan littattafai ba su samu kulawa da tsarewa ba. Alƙur'ani an ruwaito shi ta hanyar gangan ko, kamar yadda muka faɗa. Wato kowane tsare ko waɗanne tsare ku za su ji Alƙur'ani su sanar da tsare kun da za su zo bayan su. Haka Alƙur'ani ya zo har zuwa gare mu, kuma haka zai ci gaba da tafiya. Amma waɗannan littattafai sai ma daga baya, bayan wasu shekaru masu yawa, sannan aka zauna ma aka rubuta su. Amma a da can kawai sai dai a faɗe su da fatar baki, ba a kula da su ba, ba a kiyaye su ba. Mafi shaharar waɗannan littattafai su ne waɗannan al'asfar, littattafai guda biyar waɗanda ake jingina wa Annabi Musa alaihi salam, wanda su ma har zuwa gobe an kasa gano ma waye ya rubuta su. Amma dai su ake ganin sun fi kowanne, wato kowane littafi daga cikin littattafan da Bible ya kunsa sun fi inganci. Amma har zuwa yanzu ba a gano asalin wanda ya fara rubuta su ba, kuma har zuwa yanzu ba a gano wane lokaci aka rubuta su ba, kuma har zuwa yanzu ba a gano ma da wane yare aka rubuta su ba. To duk yarukan da ake karanta su da shi a yanzu fassara ce daga wani yare, amma yaren su na asali ba a san yare aka rubuta su ba. Amma Alqur'ani fa, Alqur'ani yana nan kamar yadda Allah ya saukar da shi tun lokacin da ya saukar da shi, da yaren da ya saukar da shi, haka aka rubuta shi, kuma har zuwa yanzu haka ake karantawa, kuma haka za a ci gaba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi faru abubuwan da suka saba wa al'ada. Haihuwar Maryam alaiha salam ta sanya ta ta yi bakance ta don ta zanto mai hidima a ɗaki mai tsarki, wato a gurin ibada. A cikin wannan wurin da take bauta, Zakariya alaihi salam ya riƙa zuwa yana samun ta da kayan abinci, wato kala-kala, wanda babu shi a garin, babu shi a lokacin, amma yana samun ta daga yana samun su a wajenta ba tare da ya san waye yake ka mata ba. Ya tambaye ta, tace huwa min indillah. Kaga samun abinci a inda ba a zatansa, ba wani ne ya kashi cikin mutane ba, sannan kuma ma abincin da aka gani a wurinta abinci ne da ba a samun shi a daidai irin wannan lokacin, kayan marmarin da babu su a daidai wannan lokacin. To kaga wannan wani abu ne na mamaki da ya saba wa al'ada da aka sani, wanda wannan ya faru ne da ikon Allah da kudararsa, dan a nuna karama da daraja da ɗaukaka da Allah subhanahu wataala ya ba wa Maryam alaiha salam. Kaga wannan wani abu ne na ban mamaki. To daga nan sai aka tafi abin da yafi wannan ban mamaki, shine haihuwar matar Zakariya bayan ta yi shekaru masu, wato ta yi shekaru masu yawa, sannan kuma ga ta bakarara ce ba ta haihuwa, sannan ga ci mijinta shi ma qad balaga min al-kibari itiya, shi ma ya tsufa tukub tukub.
To aka samar da yaro daga irin waɗanda ake a al'ada aka san ba za su haihu ba. Matar da take juya ba ta haihuwa, kuma bayan ba ta haihuwa ta tsufa tukub, sannan shi ma mijinta ya tsufa tukub, sannan kuma a samu ɗa daga gare su. Kaga wannan wani al'amari ne mai ban mamaki, shi kuma Allah subhanahu wataala ya ba da labarinsa. To daga nan sai aka ƙara gaba cikin ba da labarin abubuwan da suke tattare da ban mamaki. Sai aka faɗi ayar da Allah subhanahu wataala ya ba wa Zakariya, wato alamar da ya bashi domin ya gane cewa matarsa ta yi ciki, inda Allah subhanahu wataala ya ɗauke magana daga bakinsa sai ambatan Allah, sai zikiri. Ba zai iya wata magana ba, duk da cewa ba wata matsala ya samu a bakinsa ba ko a harshensa, babu wata cuta da ta same shi. In zai yi zikiri, zai ambaci Allah, zai iya, amma in da wani zai yi magana sai dai ta hanyar nuni, sai dai ya kaɗa kansa ko ya nuna da hannunsa ko ya nuna da idonsa. To kaga wannan shi ma abin mamaki ne, a ce ga mutum lafiyar salau yana magana, ba wai baya yi ba, amma ba zai iya magana da kowa ba sai dai ambaci Allah kaɗai. Kaga wannan shi ma wani abin mamaki ne da Ubangiji subhanahu wataala ya kawo don ya nuna maka cewa yakan yi abu da sababi, yakan yi abu kuma babu sababin, akan iya samun sababin kuma abin ya ƙi samuwa. Duk Ubangiji yana iya wannan don ya nuna maka ƙudurarsa, babu abin da yake mata da baibayi, ba abin da yake mata da baibayi. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya so yana iya wa bayinsa, duk da ya sanya asbab, ya sanya sababba. In kana son abu kaza to ka kama kaza, in kana son ka samu kaza to ka yi kaza. Ubangiji ya sanya wannan. To amma in ya ga dama sai ya bayar ba tare da sababin ba, in ya ga dama kuma sai ya ka riƙe sababin kuma ya hana ka. Duk zai iya wannan. To daga nan kuma sai aka gangaro zuwa ga wani abin da ya fi duk waɗancan ban mamaki, shine lamarin samar da Annabi Isa alaihi salam, da Allah subhanahu wataala ya samar da shi daga uwa ba uba, wato daga mace ba namiji, wanda a bisa ga al'ada, bisa ga sunnar Allah subhanahu wataala alkauniya, an san cewa duk sanda za a samu ɗa daga kowane irin halitta ne sai an samu haɗuwar namiji da mace. To amma ga ita wannan ta samu haihuwa ba tare da namiji ya kusance ta ba ma. To kaga wannan abu ne mai ban mamaki. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo labarin ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryam, tuna lokacin da mala'iku suka ce wa ya ke Maryamu, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki albishir da wata kalma daga gare shi. Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ikunsa, waɗancan mala'iku da suka yi mata bisharar zaɓin da Allah ya mata, ya Maryamu inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Lokacin da suka ce mata ya ke Maryamu, Allah ya zaɓe ki, inna Allah astafaki wa taharaki, ya zaɓe ki ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki ya fifita ki a bisa sauran matan halittu. To su waɗannan mala'iku su ne kuma dai suka yi mata bishara. Aka sake dawo da maganarsu, iz qalatil mala'ika, waɗannan mala'ikun su ne waɗancan mala'ikun na farko, ba wasu ba ne, illa iyaka Ubangiji ya sake maimaita ambatansu a nan, aka sake cewa mala'iku saboda jumlar da ta shiga tsakankanin waccan magana da kuma magana da ta zo a nan, saboda akwai jumla i'tiradiyya, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum. Wannan duk baya cikin maganar mala'iku, an gitto da shi domin a ƙara bayani akan kissar. Sai kuma aka dawo bayanin su waɗannan mala'iku bayan sun ba ta labarin cewa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta, ya tsarkake ta, sannan ya zaɓe ta akan sauran matan halittu. To don su ƙara mata fashin baƙi, wani irin zaɓi Allah ya yi mata, wani irin fifitawa Ubangiji ya mata akan sauran mata, da mai tafi sauran mata da Allah ya halitta. Sai Allah ya kawo magana da suka gaya mata cewa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki albishir da samun wato da wata kalma daga gare shi. Saboda wannan albishir da suka yi mata na samun haihuwa ta ɗa namiji ba tare da aure ba, shine zaɓin da Allah subhanahu wataala ya yi mata, ya fifita ta akan sauran matan duniya. Don kuwa babu wata mace da ta samu haihuwa ba tare da samun haɗuwar ɗa namiji, ba tare da haɗuwa da ɗa namiji ba, amma ita Allah sai ya bata wannan. Kaga wannan yana fassara maka faɗarsa wasafaki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki ya fifita ki akan sauran mata. Ta wane ɓangare ya fifita ki, da ina kika fi mata? Tana da daraja. Daraja ita ce farkon zaɓi da Allah ya mata, ya Maryamu inna Allah astafaki, wanda ita ce darajar.
Wasfaki ala nisa wa tahharaki, wannan ma daraja ce. To sai kuma ya ƙara cewa wasfaki ala nisa'il alamin. To wannan zaɓin na biyu wani irin zaɓi ne? Shine wannan zaɓin da mala'iku suke gaya mata. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa mala'iku, ya gaya mana cewa mala'iku ne suka tare ta suka gaya mata haka. Cikin suratu Maryam, kamar yadda muka karanta a tafsiri, muka ji cewa Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika ne guda ɗaya domin ya busa mata wato abin da yake haihuwa ta annabi Isa alaihi salam. Wattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Muka aiko mata da ruhin mu, shine Jibrilu, ya zo mata a namiji, wato daidaitaccen namiji, wato cikakken namiji wanda yake mai kyakkyawar halitta, don ya sanar da ita abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. To kaga a can Allah ya ga mana mala'ika ɗaya, a nan kuma ya ce mana mala'iku. Wannan babu wani abu na tuka da warwara. Mala'iku sun zo sun yi mata bishara, daga baya Allah ya aiko mata mala'ikan da ya busa mata wannan halitta a tare da ita, shine mala'ika Jibrilu. Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu." Lalle Allah yana miki albishir da wata kalma daga wajensa, da wata kalma daga gare shi, wato yana miki albishir da samun ɗa. Dan nan kuma za a same shi da kalma ce da za ta fito daga Allah, ita ce kalmar kun fayakunu. Allah ya ce wa wannan halittar ta Annabi Isa kasance, sai kuma wannan halitta ta samu. Wannan kalmar ta kun ita ce kalimatin minhu din, kalmar da za ta zanto sanadiyar samun Annabi Isa alaihi salam da haihuwarsa. A cikin malaman tafsiri za mu ga Ibn Jarir al-Tabari, ɗaya daga cikin ko shehun malaman tafsiri, shehun mufassirina, ya fassara kalimatin minhu da cewa ana nufin bi risalatin minhu wa khabarin minhu, ana nufin daga wannan, wato Allah yana miki albishir da wata saƙo da ya aiko mu da shi, da wata magana da ya aiko mu da ita. Saboda shi a nan kalimatin minhu ba tana ishara ne zuwa ga samuwar Annabi Isa alaihi salam ba, tana ishara ne zuwa ga kalam, magana da Allah subhanahu wataala ya aiko su da ita su gaya musu, su gaya mata. Kamar ka ce wa mutum, na zo maka da magana, na zo maka da wata magana. Wannan magana kada a kiranta kalima, saboda a larabci magana ana kiranta kalima, ba wai ana nufin lafazi ɗaya ba. Ce kalimatu shahada, kalmar shahada ba lafazi ɗaya ba ne, ana nufin kalam. Mun zo muke bi kalimatin minhu, da wani zance, wani labari, minhu daga Allah, shine zaki samu haihuwa. Kamar yadda Allah ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, da kalmar sa da ya jefa wa Maryama, ita ce kalmar da ta zo, wato muzancen da ya zo mata. To amma wannan ya saba wa ra'ayin jumhur. Jumhurin malamai abin da suke cewa kalima a nan tana nufin kalmar kun fayakun, wannan kalma daga Allah take. Allah subhanahu wataala yana cewa inna masala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa a gurin Allah kamar misalin, wato misalin halittar Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin halittar Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya, thumma qala lahu, sannan ya ce da shi kun fayakun, ka kasance, sai ya kasance. Saboda haka min a nan ba ta tab'idi bace, ba min da take nuna wani ɓangare ba, ce minhu tana nufin wani ɓangare daga Allah, kamar yadda wasu wanda suke ƙoƙarin yin wasa da Alqur'ani suke hujja da wannan akan cewa Alqur'ani ma ya nuna cewa Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah.
Wassalam.
Wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala babu wani mahaluki da yake ɓangaren sa. Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a. Allah yake magana akan kafirai mushrikai da suka nuna cewa abubuwan da suke bautawa na gumaka ƴaƴan Allah ne, ce sun sanya wani wato daga cikin bayansa su ce yana da wani ɓangare, akwai wasu waɗanda wani ɓangare ne nashi. Saboda haka Allah subhanahu wataala babu wani wanda yake ɓangaren sa, babu wani abu da aka ciro shi daga wani ɓangaren Allah, kamar yadda wannan aƙida ta Ta zo har ta fantsama cikin wasu musulmi bisa jahilci, suke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare ne na Allah. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Ba Allah ba wani abu da ya zama ɓangare nashi. Komai da ka gani halittar Allah ne, kuma kowane halitta da ka gani Allah subhanahu wataala laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya daidai da shi. Lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda yake tamka da shi. Saboda haka babu wani abin da yake wani ɓangare ne daga Allah. Wannan aqida ce ta Ahlul kitabi, ta nasara, waɗanda su ma waɗanda suka gurɓace suka bar hanyar tauhidi. Don haka wannan minhu ba tana nufin ɓangare daga Allah ba, tana nufin wannan min ce ibtida'iyya, libtida'il ghaya, a cewa wannan kalmar daga wajensa take. Wato dan a nuna maka cewa shi Annabi Isa alayhi salam ba a same shi ta hanyar wasiɗar namiji da mace ba, wato haɗuwar namiji da mace. Shi an same shi ta hanyar wata kalma wacce ita ce sanadiyar samuwarsa. Daga wa take wannan kalmar? Daga Allah take. Shine kun fayakun. Da wannan tasirin kalmar sani, da wannan tasirin kalma ne aka same shi, ba da tasirin haɗuwar ɗa namiji da mace ba, wanda dan a nuna maka kamalar haihuwarsa, a nuna maka kuma kamalar ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Ce bi kalimatin minhu, da wata kalma daga gare shi ta kun fayakun. Ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam, sunansa, kaga ba a ce sunanta ba, ba a ce ismuha ba, a ce bi kalimatin minhu ismuha, dan a nuna maka ita kalmar kalma ce ta halittarsa, amma ba ita ce shi ba. An gane zancen Allah ba shine mahaluki ba, shi yasa ba a ce ismuha Almasihu ba, sai ka ce ismuhu, dan a nuna abin da aka halitta da kalmar ake magana akai yana da suna, ba shine kalmar, wato kalamullahi ba. Ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam, wato zai shahara da wannan suna. Allah subhanahu wataala ya sa masa suna da laƙabinsa da wasfinsa, sifarsa. Duka ukun Allah subhanahu wataala ya ambata tun gabanin a same shi. Duk Allah subhanahu wataala ya mata duk wannan bayanin ta hanyar mala'iku da ya aiko mata. Gaya masa cewa ga wanda za a samu tattare da ke, da kalmar kun za a same shi, sannan kuma ga sunansa, ga laƙabinsa, ga sifarsa. Aka fara da maganar laƙabin, aka fara da maganar laƙabinsa shine Almasihu, sannan aka faɗi sunansa Isa, sannan aka faɗi sifarsa Ibnu Maryam, ɗan Maryamu ne. Zai shahara da wannan suna Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam, a danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa, saboda me? Saboda ba shi da uba, ba shi da uba. Allah subhanahu wataala ya faɗi haka ƙarara tun gabanin haihuwarsa, dan a kore, a rushe abin da nasara za su yi da'awa na cewa shi ɗan Allah ne. To ba ɗan Allah ba ne, dan da ɗan Allah ne sai a ce ismuhu Almasihu Isa ibn Allah, sai aka ce ismuhu Almasihu Isa ibn Maryama, saboda haka ɗan Maryamu ne. Duk da cewa an saba a bisa yadda mutane suka saba a danganta ɗa zuwa ga mahaifinsa ne, ba zuwa ga mahaifiyarsa ba. In kaga an danganta ɗa zuwa ga mahaifiyarsa, sai idan ba a san mahaifinsa ba, kamar yadda da ake cewa Ziyad ibn Sumayya lokacin ba a san waye mahaifinsa ba, ko kuma ba a danganta shi zuwa ga mahaifinsa na haƙiƙa ba, kafin Sayyidina Umar ya danganta, ya mai da nasabarsa zuwa ga mahaifinsa shine Abu Sufyan, aka da ana ce masa Ziyad ibn Abi Sufyan. Ko kuma a danganta mutum zuwa ga mahaifiyarsa saboda mahaifiyar tana da wani wato wata ɗaukaka, wato wata babban mace ce mai daraja a cikin al'ummata, kamar Amr ibn Hind. Aga ya Amr ibn Hind, Amr ibn al-Munzir ne, ɗaya daga cikin sarakunan Hira, amma ya shahara a danganta zuwa ga uwarsa saboda daraja da matsayi da ɗaukaka da uwarsa take da shi a cikin al'ummata. To saboda haka Annabi Isa alayhi salam an danganta shi zuwa ga Maryam alayhi salam saboda ita ce mahaifiyarsa, ba shi da mahaifi. A nan za mu ga an gabatar da laƙabi ismuhul masihu kafin a faɗi sunansa, sai da aka faɗi laƙabinsa shine Almasihu, domin Almasihu dan a nuna maka darajarsa tun gabanin a gaya maka sunansa, a faɗa maka darajarsa tun kafin ka san sunansa. Akan yi wa mutane laƙabi da wani suna Da wani laƙabi wanda yake nuna darajarsu ko matsayinsu, kamar yadda ake cewa Abubakar As-Siddiq, ko a cewa Umar Al-Faruq, ko a cewa Uthman Dhunnurayn, ko a cewa Sayyidina Ali Abu Sibtain. To duk waɗannan laƙubba ana ambata su ne dan a nuna darajar da mutum yake da ita. Abubakar yayin da aka ce As-Siddiq, As-Siddiq yana fito da martabar sa ne, yana fito da darajar sa ne, wato mai yawan gaskata abin da Annabi ya zo da shi. Al-Faruq wanda Allah subhanahu wataala ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya da musuluntarsa. Saboda haka aka fara ambatan laƙabin Annabi Isa alaihi salam a nan dan a nuna darajarsa madaukakiya, sannan aka faɗi sunansa na musamman shine Isa. Dalilin kiransa Almasihu, akwai maganganu tili na malamai, wanda maganganu ne da wasu ma sun hikaito sama da magana 50, a ce dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza. Daga ciki wasu daga cikin malamai suka ce lisiyahati fil ard, saboda bai zauna wuri ɗaya ba tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi annabci, ya tashi ya girma, to ya zanto mai yawo ne, ya shiga nan ya shiga nan, har lokacin kuma da Allah zai saukar da shi a bayan ƙasa ya dawo domin tabbatar da saƙon tauhidi da ya zo da shi. Haka wasu suka ce dan wannan aka kira shi Almasih, wasu suka ce a an kira shi almasih saboda idza masaha zawi al-ahati bara'a bi iznillah ko bara'u bi iznillah, duk sanda ya shafi waɗanda suke da wata cuta ya shafa su da hannunsa, to sai su samu lafiya. Kamar yadda cewa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, kamar yadda zai zo a nan gaba a cikin wannan sura, kuma ya zo a cikin suratul ma'ida. To wasu suka ce saboda wannan Almasihu aka sa masa almasih, haka almasih alfa'il bi ma'ana alfa'il. Wasu kuma suka ce almasih ana kiran shi almasih domin tun farkon halittarsa, tun farkon haihuwarsa, Allah subhanahu wataala ya shafa masa albarka tare da shi, ya zo da albarka, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni mai albarka a duk inda nake. To wannan albarkar da aka shafe shi da ita, ita ce ta sa yake abin nan. Wasu ce saboda duk inda ya zauna ya tashi to za a ga albarka a wannan wuri. Maganganu daban-daban an faɗe ta, an faɗe su akan abin nan. Daga cikin abin da Ibn Ashur ya hikaito cewa Banu Isra'ila sun kasance idan wato cewa sun hikaito cewa Annabi Musa alaihi salam ya kasance yayin da zai ba ma wani ko wani matsayi akwai wani turare da yake sa masa, wannan turaren kuma yake nuna cewa ya samu wannan matsayi. Haka sai zanto sarakunan su duk sanda ya zanto an samu sarki to sai a shafa masa wannan turaren a jikinsa, sai ya nuna wato yana ya samu wannan daraja da wannan ɗaukaka. Don haka shi ma Isa Almasih bayan an haife shi an shafa masa wannan turare sai ya samu wannan matsayi. Ko kuma ya zanto Yahudawa ne suke tsokanarsa da wannan, yanda shi Ibnu Ashur ke suke tsokanarsa, wato kamar yana son ya zama sarki, ya zama wani. To daga yawan faɗa masa wannan maganar sai kuma daga nan sunan ya bi shi. An faɗi maganganu da yawa kamar yadda malamai suka ambata. Abin nan Ibnu Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz ya hikaito wasu da yawa daga cikin maganganu. Haka nan Abu Hayyan al-Andalusi a cikin Al-Bahr al-Muhit shi ma ya hikaito maganganu da dama. Haka nan Ibnu Kathir ya kawo su. To wannan shine laƙabinsa, Almasihu, wanda yake mai albarka. Sannan Isa Ibnu Maryam, wannan shine sunansa. An danganta shi zuwa ga wato zuwa ga Maryam, aka ambaci sunanta ƙarara ce ɗanta, duk da cewa fa da ita ake magana. A nan mala'ikun ita suke wa magana. Ya Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn, sai aka sake faɗarta. In kana magana Isa ibnuki, ba ce Isa ibnuki ba, a cire sunanta, sai aka fito da sunanta ƙarara, Isa ibn Maryama, da nuna cewa da haka ya kamata a kira shi. Allah yana cewa inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibnuki, ba shikenan ba, Isa danki. Amma sai aka ce Isa ibn Maryama, aka fito da sunanta ƙarara dan a karantar da al'umma cewa wannan shine sunansa, Isa dan Maryam, ba Isa dan Allah ba.
Wajihan fid dunya, mai daraja a duniya, wal akhirati, da lahira. Wato yana da martaba, yana da daraja, yana da matsayi babba a gurin Allah subhanahu wataala. Kamar sauran wato abin nan annabawa, manzanni ulul azmi, wanda suke da daraja a gurin Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala ya yawarta ambatansu da yabansu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da Annabi Musa, wa kana inda Allahi wajiha, ya kasance mai daraja ne, mai martaba ne a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda martabar da Allah subhanahu wataala ya yi masa, ya masa martaba fi duniya, ya masa martaba a nan duniya. Annabi Isa mai martaba ne a duniya. Babu martabar da ta kai a bashi annabci, a saukar masa da littafi, a bashi ayoyi, wato alamomi, mu'jizozi waɗanda suke tabbatar da annabcinsa, sannan a bashi ayoyi waɗanda suka ƙunshi shari'a. Duk Allah ya yi masa wannan, kuma ya sanya shi wanda in yayi addu'a Allah yana karɓa. Ya sanya shi ɗaya daga cikin manzannin da suka fi kowaɗanne manzanni falala, su ne ulul azmi minar rusul da Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin faɗarsa, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fihi. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya ambato shi cikin waɗannan manzanni waɗanda su ne ulul azmi minar rusul, su ne jagororin annabawa duka. Shi yasa za mu ga a hadithu shafa'a, shafa'atul uzma, mutane ba za su je gurin ko waɗanne annaba ba sai waɗannan. Sai Annabi Adam wanda aka ambace shi shine na farko, domin shine uban mutane gaba ɗaya. Zaka in abu ya faru to farkon wanda zaka je wajensa shine mahaifinka, in har kana ga zai iya taimaka maka. Zaka suka fara zuwa gurinsa, daga nan suka je wajen Nuhu, shine Abul Bashariyyah Thani, sannan zuwa Ibrahim, sannan zuwa Musa, sannan kuma zuwa Isa, sannan zuwa ga annabinmu na ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To Annabi Isa yana daga cikin waɗannan annabawa masu wannan daraja. To kaga Allah subhanahu wataala ya darajta shi a duniya da wannan matsayi da ya kai shi. Sannan wal akhirati, kakkaza cewa darajar iyakar ta nan duniya, a lahira ma Ubangiji subhanahu wataala zai fito da matsayinsa, domin zai zanto yana da shafa'a, zai yi ceto, kuma yana da darajatul ulya fil janna, yana daraja madaukakiya a aljanna. Sannan wa minal muqarrabina, kuma yana daga cikin makusanta Allah subhanahu wataala. Saboda waɗannan sifofi guda huɗu haka suka sifanta masa shi. Inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya, ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin. Wa minal muqarrabin yana daga cikin makusanta. Makusanta su ne waɗanda suka fi kowa kusanci da Allah subhanahu wata'ala, su ne as-sabiqun as-sabiqun, su ne wanda suka yi tinkau a cikin aikin alkhairi, a cikin bautar Allah subhanahu wata'ala. Da ce was-sabiqun as-sabiqun, Allah ce ulaikal muqarrabun, wanda suka yi fintinkau suka yi gaba, sun yi gaba. Allah ce waɗannan su ne muqarrabuna, makusanta. Wannan ita ce mafi girman bishara da Allah ya masa. Shine mafi girman abin da Allah ya faɗa na darajarsa, na matsayinsa. To duk wannan bayani Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi a harshen mala'iku don su fito da darajar Annabi Isa alayhi salam, su bayyana falalarsa da fifikonsa akan Annabi Yahya wanda ya gabata. Annabi Yahya ambatansa ya gabata. Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku sun yi wa Annabi Zakariya albishir da shi. Waladatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Idan ka duba sifofin da aka bashi guda huɗu, haka aka bawa Annabi Isa sifofi guda huɗu, amma sifofin da Allah ya faɗa na Annabi Isa sun fi ƙarfin waɗanda aka ambata na Annabi Yahya alaihi salam, dan Allah ya girmama sha'aninsa. Shi yasa da aka tashi faɗar sunansa ba a taƙaita akan sunansa ba ma, sai da aka faɗi wato laƙabinsa, aka fara da laƙabinsa shine Almasih, sannan aka faɗi sunansa, sannan gashi an sifanta shi da cewa kalimatin minhu, kalma ce daga Allah. Wannan kalma daga Allah ita aka fassara da cewa ga sunansa ismuhul masihu Isa ibn Maryam.
Sannan wajihan, wajihan za mu ga abin nan siga ce wajih fa'il, siga ce ta mubalaga, wato ya kai matuƙa wajen daraja. Saboda asalin kalmar wajhu ne, alwajhu ne, alwajhu ita ce fuska. Galibi a nan darajar mutum da mutuncinsa da kwarjininsa yake bayyana tun daga fuskarsa. Da zarar kai ido da huɗu da mutumin da yake daraja da kwarjini, tun daga ganin fuskarsa za ka fahimci ba ƙaramin mutum ba ne. Daga nan wato daraja da martaba take bayyana. Shi yasa wani abin za ka ga cewa kana iya faɗarsa a bayan fuskarsa, a bayan idansa, amma da zarar kuka yi ido biyu to sai ka kasa faɗa. Saboda zarar ya kalle ka kalle shi, za ka kai wannan bai yiwa ka faɗa abin da kake faɗa a gabansa, sai a bayan idansa. Wani abin ka ƙi, amma idan kuka yi fuska tare, kuka yi ido biyu da shi, sai kuma ka yadda ka yi. To shine wannan, shine Larabawa suke wato suka yanki wannan kalma ta alwajaha daga kalmar alwajh, suka yanke ta alwajaha, ce mutum saboda jahinsa ya yi masa abu. Saboda in wani abu ne aka ƙi, in ya je ya yi magana aka ga fuskarsa a gurin, sai a yi. To haka Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da wannan. To ka azaci cewa wannan martabar da wannan darajar ta taƙaita a nan duniya, banda lahira. Sai Allah ya ƙara wal akhirati. Ba kawai daraja a nan take ba, don akwai wanda watakila yana da wujaha din a nan duniya ne kawai, amma aka je lahira ba wanda yake ta shi, saboda bai je da abin da zai yi daraja a can ba. Saboda haka shi ma ta kansa yake, ba wanda zai kalle shi ya mutunta shi. To amma shi darajar shi ba iya nan ta tsaya ba duniya, har lahira zai ci gaba da samun wannan daraja. Saboda haka ya samu tamakkuni a cikin wannan sifa ta wuja. Sannan Allah ce wa minal muqarrabina, yana cikin makusanta a gurin Allah subhanahu wataala. To duk wannan dan a ƙara nuna maka matsayinsa da darajarsa, kuma a nuna maka cewa ya fifici Annabi Yahaya alaihi salam a nan. Sannan Allah ya ƙara cewa wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Wannan ita ce sifa ta uku, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Yana kuma yi wa mutane magana fil mahdi, lokacin da yake cikin zanin goyo, wa kahlan, da lokacin da ya zama dattijo. Wato yana magana lokacin da yake cikin zanin goyo, zanin da ake sanya yaro bayan an haife shi a sa shi a ciki don ya samu ya yi bacci. To shi yana cikin wannan zanin goyon a ƙunshe, an yi masa magana, ya yi magana. Wannan aya ce babba da take nuna girman sha'aninsa, kuma take nuna girman ƙudurar Allah subhanahu wata'ala cikin lamarinsa, wanda aka yi ma wannan halitta da ba da irin ta ne aka halicci sauran halittu da suka taho baya ba, ko waɗanda suka kasance bayan halittar Adamu alaihi salam. Saboda duk wani bayan Annabi Adam an halicce shi ne daga ɗa namiji, na khalaqnakum min zakarin wa unsa, daga ɗa namiji da mace, haka Allah ya halicci kowa bayan Annabi Adam alaihi salam. Da tafiya ta yi tafiya, sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo haihuwar Annabi Isa, ita kuma sai ta zanto daga mace babu namiji. To wannan dan a nuna maka matsayinsa da girman ƙudurarsa. Zai yi magana lokacin da yake cikin wannan zanin goyo. Wannan ma wani abu ne da ya saba wa al'ada da mutane suka sani. Yaro yana cikin zanin goyo, yana jariri, yana ƙarami, baya magana, bai san ma inda yake ba. To amma saboda yadda mahaifiyarsa ta zo da shi, tana ɗauke da shi, wa atat bihi qauma tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhti Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Ta zo musu da yaro jariri, bayan kuwa an ganta cewa ita budurwa ce, bata yi aure ba, ta tare da wani namiji, kuma tana can a wani guri ke birin ibada. Ta ya aka yi ta samu ciki har ta haifi yaro ta zo da shi? Saboda haka daga nan masu suka, masu wato jeho baƙaƙen maganganu suka shiga jifanta, cewa ya aka yi kika zo mana da ɗa, ke ba miji gare ki ba, kuma ke ba ki fito daga gidan batattu, wato batattun mutane ba. Ma kana abokin ra'a sau'i, mahaifinki ba mutumin banza ba ne, ba mai bibiyar mata ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba mai zaman kanta take ba, tana gidan aure.
Ke ya aka yi kika zama haka? Kaga tuhuma ce. To dan Allah subhanahu wataala ya wanke ta daga wannan tuhumar, sai ya sanya shi ya zanto zai yi magana yana cikin zanin goyo. Fa asharat ilaihi, ta kuma sai ta nuna musu shi, saboda ta yi wa Allah alkawarin ba za ta yi magana ko ba za ta yi kowa magana ba, sai ta nuna shi da yatsanta, wato gashi nan ku tambaye shi daga ina ya zo. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana da wanda yake cikin zanin goyo yana jaririnsa? Nan take annabi Isa alayhi salam ya buɗe baki ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Nan take suka ji jariri ya barke da magana. Yace inni Abdullah, kalmar da ya fara faɗa musu kenan, ni bawan Allah ne. Da wannan kalma ya fara zancensa don kada abin mamaki ya ɗauke su har su cewa Allah ne. Tun daga nan ya fara tabbatar musu cewa shi fa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, shi bawan Allah. Kalmar da ya buɗe da ita kenan, inni Abdullah. Kuma shi a gurinsa da gurin dukkan wani wanda ya san Allah, wannan abu alfahari ne. Alfahari ne kace ni bawan Allah ne. Shi yasa annabi kace inna ma ana Abdullah faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzansa. Atani alkitab, ya bani littafi. Waja'alani nabiyya, kuma ya maida ni annabi. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, ya maida ni mai albarka duk inda nake. Wa ausani, ya mun wasici bis salati waz zakati, da tsayar da sallah da ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai. Wa barran bi walidati, kuma mai biyayya ga iyayena ko ga mai biyayya ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran, bai sanya ni mai taurin kai ba, mai tsaurin kai, asiyan mai shaqiyan, wanda yake tababbe, bai sanya ni lalatacce tababbe ba. Wassalamu alayya, amince tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tashe ni da raina. Waɗannan ayoyi mun yi tafsirin su a cikin suratu Maryam da abin da suka kunsa. Waɗannan su ne maganar da Allah subhanahu wataala ya ce da su aka gaya wa Maryam tun gabanin ta haife shi, tun gabanin ma ta samu cikinsa, tun gabanin abusa mata samun cikinsa, ba ta haife shi ba, aka gaya mata wa yukallimun nasa fil mahdi, zai riƙa yi wa mutane zance yana cikin zanin goyo. Wa kahlan, da lokacin da ya zama dattijo. Alkuhula, akwai maganganu da yawa na malamai, amma ana cewa tana farawa min 31 aw 33, daga shekara 31 ko 33, daga nan wato daga wato al-ashrul 40, goman nan ta cikin 40, wato 31 abin da ya sama, su ne shekarun kuhula, shekarun dattako. Wanda duk ya kai 31 abin da ya kamata ya zanto yana da dattako, kai ya zanto yana da yarinta, yana da giggiwa. Wasu sun ce kuhula tana kaiwa har zuwa shekara 40, wasu ma suka ce har zuwa shekara 60, duk ana ce masa kahal. Annabi Isa alayhi salam an aiko shi wa huwa ibnu nayyifin wa 30, wato ya haura 30 da yan shekaru, Allah ya bashi annabci, Allah ya aiko shi. Saboda haka wa kahlan kuma zai yi magana da ku a cikin wannan zango. Me yasa aka hada waɗannan lokuta guda biyu, lokacin da yake cikin zanin goyo da lokacin kuma da yake dattijo? Me yasa aka ambace su? Kuma shin maganar da yake yi lokacin da yake yaro jariri cikin zanin goyo, magana ce da ya ɗore ya ci gaba da yin ta bayan wannan da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a suratu Maryam, wanda ya faɗa don ya wanke mahaifiyarsa? Shin ya ci gaba da magana yana jariri, yana tafiya, yana rarrafe, ya zo yana tatata, duk sanda yake abin da aka zo aka tuntube shi zai yi magana? Ko a bayan ya yi wannan maganar Daga nan kuma Allah subhanahu wataala ya mayar da shi kamar sauran jarirai har kuma lokacin da ya zama ya kai munzalin da zai yi magana ko ya fara magana. Wannan bayani insha Allah sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.